Gaskiya ni na fara yadda da maganar da ake cewa an siyar da Gwoza ne. An siyar da mutanen Gwoza da Gwoza in gaba ɗaya. Na fara yadda da wannan magana. Dalili shine, yau kusan shekara 15 muna fama da matsalan tsaro, insurgency, insecurity. Muna fama da shi a garin Gwoza, wanda ana kashe mutane, ana kashe maza, ana kashe mata, ana kashe yara, ba wanda aka bari. An hana mu kasuwanci, an hana mu noma, an hana mu tafiye-tafiye, an hana mu jin daɗin rayuwa, an hana mu bacci. Wannan in ba sayar da mu aka yi ba, me aka yi? Kuma abu na biyu, 'yan siyasa, shugabanni wanda muka zaɓa duk 'yan Gwoza ne, 'yan cikin garin Gwoza, amma babu mai zama a cikin Gwoza ko ɗaya daga cikinsu. Daga wanda suke Abuja, wanda suke Maiduguri, duk sun yi nisa da talakawa. Kafin ka gansu sai in bukatan su ta kawo su, ko kamfen ko siyasa. Kaga kenan sun siyar da mu, suna samun dalolinsu, suna samun kuɗaɗe akan gari da arziki da mutanen da ke ciki, su kuma suna kwance a nesa. Shi yasa ba su damu ba an kashe wane yau, an kashe yar wane, an kashe baban wane, an kawo hari anguwa kaza, an kashe manoma, an yi kaza, sai dai su zo su baku haƙuri, su baku na kashewa, su baku kuɗi ɗan kaɗan, su baku turamen zani wa mata. Sannan shugabannin ku kuma ku dinga tafa musu, ku ce sai kayi, sai kayi, wani again, wani again, again a gidan uwarwa. Mutumin da ana kashe mutane a garinsa kuma ku ƙara cewa again. Kun zama dabbobi kenan, kun zama marasa hankali. An siyar da ku, amma har yanzu ba ku hankalta ba, kuna ce wani again, wani again. Mulkin gidansu ne ko nan Cameroon ne? Sai ka ce mulkin Paul Biya, shekara da shekaru kaman gado, mutum ya zanna a kujera ya ki bari, kuma ba a ga canji ba. A hakan kuna cewa ne again. Mutane sun sai da ku, sun sai da al'umman su, ba su damu da ku ba, ana kashe rayuka bila adadin. To waɗannan azzaluman 'yan siyasa sun siyar da mu. Mu kuma al'umma ya kamata mu farka. Matasa, abin da yake akan ku shine, ko da ba za ku iya komai ba, kuna da waya, kuna da baki, kuna da alkalami, ku yi rubutu, ku faɗa matsalolinku, ku nuna wa duniya ga abin da yake faru, a gane cewa kuna da gaskiya kan abin da kuke faɗa. Wannan zage-zage da ake yi, zagin shugabanni ko 'yan siyasa da cin mutunci, a kira sunansu, mu ba za mu zage su ba, ba za mu kira sunansu ba, amma kuma za mu faɗi gaskiya, kuma za a gane da suwa muke. Wannan shine.